Barin biɗa haramu ne. Abinda aka samu saɓani shine mai sunna mai biɗa. Mai sunna mai biɗa. Su suka ce abinda manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su wannan suke kan mazhabar Ibn Taymiyyah da Imam Shatibi cewa duk abinda ba su yi ba sunansa biɗa, kuma biɗa muharram. Ko kuma muke kan mazhabar jumhur cewa eh, biɗa ne a luga, amma ba zai zama biɗa muharram ba sai idan ya saba wa shari'ar Allah. Kuma rayuwa kullum tana koya mana hankali. Yanzu ba gashi nan ba, za a yi convention na Qur'ani a Najeriya, ko ba za a yi ba? Wanda suke kira ga convention ɗin nan masu kira ga sunna ne, suke cewa maulidi biɗa ne, ko ba haka ba? Amma kuma manzon Allah yayi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi. Aban kaga a luga biɗa ne, in aka yi musu hukunci da abin da suke faɗa, to sun zama 'yan biɗa. Me bambanci sai da maulidi? Amma mu ba za mu ce taro da aka yi na karatun Qur'ani in dan Allah aka yi, ko ba za mu ce biɗa ba, dan karatun Qur'ani ne. Duk abin da aka yi na girmama Qur'ani, ko na nuna ɗaukakar Qur'ani, ko na yaɗa Qur'ani, ko faɗan martabar Qur'ani, ba za mu taɓa cewa biɗa ne muharram ba. Amma in an yi shi dan siyasa ne ko dan neman kuɗi, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma in dan Allah aka yi, an gane, in dan Allah aka yi, ba wai 'yan siyasa ne suka haɗa mutane ba, su suka fitar da kuɗi suka ce zan bawa masu shiryawa kuɗi su tara mana mutane, ana amfani da Qur'ani dan siyasa ba, wannan kuma tsakaninsu da Ubangiji. Amma in dan Allah aka yi, ba za mu ce biɗa ba ne. Amma shine kuma kullum abin da muke faɗa musu, cewa a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi da sahabbai da tabi'ai ba su gama duk. Ubangiji ya ce Allah ya wajabta abubuwa, ko inna la farada fara'ida fala tudayyi'uha, ko wa hadda hududan fala ta'tudu, ya sa haddi kar ku ƙetare, wa harrama ashiya fala tatikuha, ya harrama abubuwa kar ku afka musu. Sai ce wata raka ashiya'a rahmatan lakum la an nisyanin fala tabathu anha. Ya bar abubuwa da yawa saboda rahama, ba dan ya manta ba, kar ku tsaya bincike akan su. Saka idan aka aikata abu wanda ba a yi ba a da, sai a ɗauke shi sai a masa ma'auni. Allah cewa yi man ja'a bil hasanati mutlaqan, duk wanda ya zo kyakkyawan aiki, ya ce falahu khairu minha. Manzo Allah cewa yi man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Wayannan duk lafazai ne mutlaqai, umumai, duk abin da yake kyakkyawa aka zo da shi, ya ce falahu ajruha wa ajru man amila biha, yana da ladansa. Yace fastabiqul khairat wa ta'awalu alal birri wat taqwa. Duk abin da yake cikin wannan babin bai saba shari'a ba, ba sunansa bid'a muharram ba, ko da ba a taɓa yin sa ba. Abin da zai taimakawa abin da yake alkhairi, zai mu shine fahimtar mu ta biɗa da sunna. Saka wannan magana dai magana ce daidai, amma kawai saɓani akan menene ma'anar sunna. Amma in mutum ya fahimci abin da yake yi, ya san cewa abin da yake bai saba wa sunna ba, to sai a ci gaba da wannan aiki, To shine sai zama an yi aikin, an yi ta'an nan akan sunna, ma'ana an yi ta'an nan akan abin da ya daidai da Qur'ani da sunna, ba abin da ya saba musu ba.